Da wannan karatu da ya zo ya yi Da kuma laluran da ta same shi, kuma Allah ya sa ɗan uwa, wato Malam Abul Fatahi, yana kusa, Allah ya sa ya zo ya ci gaba da ansa wannan tambayoyi da kuma bayanai.
Na'am.
Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi, Allah kuma ya ƙara haɗa kan musulmai bisa abin da yake shine daidai, Kuma Allah ya ƙara sa mu fahimci addini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mun samu mushkila da network mu.
Alhamdulillah.
Shi yasa don Allah jama'a, kira biyu kawai za mu doki, malam ya yi mana ta'aliki, malam ya mana addu'a mu tashi.
Yawwa, yawwa.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri jama'a, ku yi haƙuri. Mun samu mushkila da network, ya je off, yanzu nan ya zo on kuma. Shi yasa ba za mu ɗauki kira da yawa ba, biyu kawai za mu ɗauki, kwara biyu kawai, malam zai yi ta'aliki, malam ya mana da malam mu tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam caller, sunan ka, daga nake kira?
Assalamu wa rahmatullahi.
Eh, kana magana da Alai Sani daga nan Makka.
A malam Alhaji Sani daga Makka. To, kana tare da shayi na Shak Malam Abdul Fatai Sani Tijjana kan wannan layi.
To, ya gari, ya harkoki? Ina malam shi ma barka da zuwa.
Masha Allah, malam na sauraron ka, malam na jin ka.
To, mu ba wai mun zo ne ko a matsayi ko wani yan adawa ko a mu duk inda gaskiya take, mu ko a gurin waye karɓa muke, ba ruwan mu da wani a ina kake, a ina kake.
Na'am.
Yawwa.
Masha Allah.
Amma kamar yadda na ji malam yana cewa akwai wata sunna wadda ake kiranta musabaha. Gaskiya da
Musafaha.
Musabaka, musabaka. Karatun Qur'ani na Musabaha kuma.
Musabaha. Musaba.
Okay.
Ka ba in za ka gaisa da mutum ka ba shi abin. Nace wannan gaskiya da
Musafaha kenan, musafaha.
Musafaha.
Musabaha.
Musafaha, musafaha. Na.
Musafaha. Okay.
Mun gane dai, muna ji.
Musabaha ba na ce muku ba musafaha ba. Musabaha.
Eh, mun gane, mun gane, ci gaba, ci gaba. Mun gane.
Okay, to bismillah.
Eh, na ce da gaskiya bata samu karbuwa ba a ƙasashen mu, dan mu muna yara gaskiya in dai kawai ka girma mutum sai dai ka dan rusuna masa, in kuma kana da wani mukami ne to wanda bai da mukamin shi zai durƙusa maka, in kuma kana da wani mulki ne ko kuɗi haka, to wanda bai da kuɗi shi zai durƙusa maka.
Wata ƙasa ke da aka wakalla.
To haka dai in kuma mutum ya girme ka, kai za ka durƙusa masa, in kuma shi ne malamin ka to amma kamar yanzu nan da wannan izala suka zo, to shine abin ya bayyana a yanzu za ka ga ɗa da uba ana gaisawa, ana yin musabaha.
Oh, wato yana cikin sunnonin da ɗan izala suka kawo kenan. Ana iya ana gaisawa da hannu.
Sai nake ganin kamar sun dan ba da gudunmawa akan wannan tunda da gaskiya.
A iya kuri, kamar maganar da malam ya ce wai a zo a nuna masa sunna ɗaya da yan izala suka kawo. Wato wannan kuma yana cikin sunnan da yan izala suka kawo kenan ko?
A da ba su kawo ba, su suka kawo, amma dai da ba ta da ƙarfi dai, ba a san ta ba ma dai haka dai sai da zuwan su
Okay, sunna ne da yan izala suka ƙarfafa.
Malam Sani daga Saudiya, Allah ya saka da alheri. A kana ji na ko ban Sani?
Na'am.
Ina jin ka.
Wannan kwata-kwata zan iya yadda da kai kila ta wani guri, kila kai yankin da kake. In an yi haka ban sani ba. Amma mu kaman tashin mu da muka sani, musamman mu wanda muka tashi a gidajen sufaye ɗari kuma.
Na'am.
Idan wanda aka haifa a gidan ne, lokacin da ya kai za a yi mai tajdidi na ɗariƙa, za a bashi ahadi. Da shi da shehinsa kai tsaye ma sai ya gaisa da shi, sunna ne ma, sannan ya bashi carbinsa da wato ijazarsa ta ɗariƙa. Sannan kuma zaka ga yanzu sarki zaki tuntunin haka yake. Kana zuwa in ka je zaka ziyarci shehunan mu, ala rasi wanda Allah ya rage mana yanzu, ka je zaka ziyarci Shehu Dahiru Usman Bauchi, ana hasko shi a nan. Kullum zaka ga kawai mutane sun zo da ƙauyawa da 'yan birni, har sai hannunsa ya gaji. Gashi hungo hungo hungo. Kaga alal akalli dai bai kamata a ce kamar Shehu Dahiru Bauchi in ma sunnan ne daga wajen izala ya koya ba, ka gani? So balantana mu wannan zaka samu a cikin sunnar annabi mun karanta akwai hadisin da suke kiran shi musalsal. Zaka ga akwai wanda in misali in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka hadisin, lokacin da annabi yayi da yana faɗan hadisin sai yi dariya, kai ma in ka zo zaka faɗa hadisin, shehin ka zai gaya maka hadisin, Sai ya ce maka Annabi lokacin da ya faɗa hadisin nan yayi dariya, shi ma sai ya yi dariya. Kai ma in ka zo zaka faɗa sai ka yi dariya. In kuma Annabi gaisawa da wani lokacin hadisin, kai ma in ka zo zaka faɗi wannan hadisin, shehin ka zai gaisa da kai, kai ma in zaka gaya wa wani sai ka gaisa da shi. Wannan ni sunna abinda dai na sani da shi Malam Muhammadu Sani daga Saudiya, abinda na sani shine idan mun zo za mu gaisa da iyayenmu, mukan durkusa. Mahaifina na tsaye, ni ina abin nan, sai in durkusa. In zan durkusa, in zan gaisa da shi, sai na yi haka, na sunkuya, na ba shi hannu. Izala suka zo sai suka ce ƙariya ne, kar a durkusa wa kowa, durkuso tsuguno ne. Bidiyon Albani yana nan, har yake cewa in zaka je ka gaisa da babanka ko malaminka, ka tsaya kyamkyam, ka miƙa mai hannu haka, salamu alaikum, ka gaisa da shi.
Na'am.
Ka gaisa da shi.
Na'am.
Amma mu mun saba, abin da muke da saɓani ba gaisuwan ba, gaisuwa ana yi. Malaman mu suna da littattafai da yawa akan rubutun haka. Illa iyaka dai gaisuwan durkusawa, Izala suka ce ba za a durkusa ba. Mu kuma mun yadda a durkusa, kuma har yanzu muna yi. Amma in ya faɗi guri ɗaya da sunnan nan take rayuwa, guri ɗaya ne, Sarki Zaki.
Na'am.
Sunnan rashin gaisuwa shine an shiga fada, aka shiga fadan wani sarki. Kuma ko yanzu ya gwada, kana zuwa cikin fada, in dai kai ba wani mabiyi ne, talaka kawai ka je ka miƙa wa sarki hannu, salamu alaikum, bulala za ka sha daga wajen fadawa. Hatta su malaman da suke kira din suke cewa a je a gaisa, a je a gaisa da mutane, a gaisa, kowa ka iya gaisa da shi, ba ɗayansu da ya isa ka ga ya shiga fada ya yi wa sarki haka, ya ba wa sarki hannu.
Amma Amma shayi zai yi gaskiya cewa kaman su 'yan Izala su ne wayanda suka ƙarfafa wannan abu a cikin Afirka mu gaba ɗaya, gaisawa na hannu.
Yana ba shi ya san bulala ne ma za ta Ina da saɓani da shi akan haka.
Na'am.
Babu, ba gaskiya bane. Kaman daidai yake da faɗan wani mutumin ka da kake gaito shi, malam mutumin nan na garin mu, Idris Abdulaziz. Yana da yace ya dawo daga Madina, sai ya kawo ɗan wando.
Na'am.
Da ya kawo ɗan wando, kaga shi ma abin da ya kawo kenan, sai ta murna, yace yanzu jama'a sun gane sunna, sun koyi ɗan wando. To a lokacin ya yi daidai da akwai wani mawaƙi a nan Amerika da ake ce mai Nelly.
Nelly, ya Nelly.
Wannan ne Nelly. To kuma Nelly zaka ga mafi yawan wandunan sa tirikwata ne.
Eh, Michael Jackson kuma haka.
Yake sawa tirikwata gajeru.
Eh, Michael Jackson kenan.
Michael Jackson ba haka. To sai ya zama na matasa suna kwaikwayon Nelly, suna kwaikwayon Michael Jackson.
Na'am.
To shi kuma Idris da ya gani sai ya ɗauka da a wasa ce, wai a fahimtarsa mutane sun gane sunna. Sai aka ce mai, malam, ba fa sunna bane, ga wanda suke kwaikwayo.
Ah, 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 Dr. Idris wai shi ya zo ya karanta har Michael Jackson na sa good.
Shi yake cewa wai mutane sun gane dangala. Ai kuma ɗazu na faɗa, na ce maka babu wata sunnar Annabi ƙwaya ɗaya, in akwai ta gashi muna ta haddi. Sunna dai ta Annabi ƙwaya ɗaya wanda Izala suka kawo da suke kiran kansu ahli sunna. Kuma bil akas kuma bil ara, idan Malam Muhammad Sani yana jina, zai samu mafi aksarin su abin da suke yi ma, Sarki Zaki, faɗa da sunnar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Suna ganin kana zikiri, bid'a, Annabi bai yi ba, bid'a, Annabi bai yi ba. Kuma ga Nana Aisha ta faɗa mana hadisi ingantacce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah a duk halin da yake, duk halin da ya tsinci kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zikiri yake yi.
Na'am.
To amma da yanzu dan Izala zai gani ina tafiya ina la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ko ina haka ina duka ƙirji na, yanda ka sai kama fushi, yanda ka san ƙirjin sa na daka, bayan kuma ƙirji na ne.
Ah, kai kana duka kirjinka, shashi ya hushi.
Shi sai shi ya yi fushi. Ka ga irin wannan abu duk dai Allah bai sauke ba shi da dai wata sunna gaskiya guda ɗaya da suka yi wanda
Malam, mun gode maka, bari mu ɗauki kira na ƙarshe kenan. Ya haƙuri malam, mun gode. Mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Okay, caller, ka iya ka kira back, last call kenan, ba za mu doki kira ba kuma, ku yi haƙuri. Jama'a.
Mu dai, Sarki Zaki, muna faɗa da shi kafin mu tashi muna faɗa, duk wani wanda yake ganin akwai wata sunnar Annabi wanda da mutane ba su santa ba, Izala suka kawo ta, to ya bugo ya gaya mana.
Na'am.
Wata ƙwaya ɗaya kawai daga cikin sunnonin manzo Allah wanda babu ita, ba a santa ba, Izala ne suka kawo ta, sunnonin Annabi ko guda ɗaya tallin tal, ba na biyu, ɗaya wanda ba ma yi, Izala ne suka kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da har za su dinga wa tazkiyan kansu da su su ne ahli sunna. Sai dai ka ji suna ta faɗa a baki, mu ne ahli sunna, abinda Annabi yayi, abinda kaza, za su yi ta ma wannan
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma ka tambaye su a aikace, to ku nuna mana sunnar da kuka kawo da wasu suka zama yan bidiya, babu.
To, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. To, caller. Wa alaikum salam, caller, sunan ka da inda yake kira.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, caller.
Akwai matsalar network sosai.
Eh.
To, jama'a ku yi haƙuri.
Ya kuma kira daga baya mana.
Eh. To, kuma kira na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
A Masha Allah, Malam Saminu.
Barka da aiki.
To, bismillah, kana tare da shayi na Malam Abdul Fatah Sana Tijani kan wannan layi.
Ina gaida Malam Abdul Fatah Sani Altijjani.
Masha Allah, yana tare da kai nan.
Barka da Barka da.
Ina masa fatan alkhairi.
Na'am, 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 yana amsa.
Wadalla, na ce tambaya ce da ni akan maganar Salatul Fati.
Eh.
Duk da yake na ji kamar misali an ce an karɓo daga Imam Ali ne.
Na'am.
Yawwa, shine na ce to ni na fi tunanin akwai malamin da yake mana maganan cewa mafi akasarin abin da ya sa su Wahabiya suke kiyayya ga Salatul Fati saboda ta zo daga Ali ne.
Oho.
Sannan kuma akwai maganan cewa an ambaci Wannan shine saboda suna yin salatin da ba na Ibrahimiya ba, amma inda wannan matsalar su da Salatul Fati saboda an ambaci Ahlul Baiti a ciki.
Alayhi salam.
To shine nake son wa malam tambaya, wannan maganan da na ji wannan malamin yayi haka yake ko kuwa akwai bambanci? Sannan kuma me halaccin bin, tunda dai ya tabbata yanzu su Kawarijawa ne, yanzu ya me halaccin bin su sallah a yanayin da ake ciki?
So, kai wa ya ce maka ya tabbata su ne Hawarija?
Ba ga malami na ba, ga nan babban malami na, Malam Abdul Fatai Sani Altijjani.
To, mun gode maka, mun gode maka kola, mun gode, mun gode. Salamu alaikum.
Ina gaida shi.
Okay, to malam na jin ka. Jama'a, don Allah ba za mu kira ba, amma shan iya hankurin ya kare.
Na gode,
Na ga Chief Imam na Europe, malam wannan Sheikh Abdulrashid, kamar yana kira, yana son ya kamar magana da kai akan da sunansa ko menene, ban sa abin da sa. Ina gani mun ce ba za mu ɗauki kira ba, amma shi za mu sake bashi hanya. Jama'a, ku yi haƙuri, lokaci ya kai ya wuce, ku yi haƙuri saboda Allah. Kai Malam Bello, Malam Bello, yadda kai muna da faɗa sosai. Za mu yi faɗa. Malam Rashid, akwai sai kan layi. Malam Bello, ba ku gane ba, ba mu iya mu doki mutum tsagaga kawai mu ce zo ya yi karatu, a zo a yi mai tambaya. Ba taba yin haka ba. Ai dole kowa ke karatu, in wani zo zai taimaka masa. A'a, ka ba mai shi lokaci ya yi magana, a ji shi ma ra'ayinsa. In an ji shi ma ra'ayinsa, shi a gane, okay, shi ma za a yi masa tambaya. Ka gane? To amma mutum bai iya zuwa kan banza kan tsaye kawai a zo a ce an saka shi ma a yi mai tambaya aka. A'a, ba yin haka. Shi yasa muka ba Malam Abdul Fatah lokaci a ji shi ma ra'ayinsa, sannan a yi masa tambaya. Ina gani ka fahimta ko? Ya. Wa alaika salam Sheikh. Aha, ya, yanzu Sheikh ya dawo. To, jama'a ku ji. To, bismillah Sheikh. Bismillah Sheikh.
Na'am, to sarki zaki, abin da yake akwai tambayan da wancan bawan Allah yi.
Na'am.
Guda biyu, ya ce cewa saboda Salatul Fati ta zo daga Sayyidina Ali ne sai sa Wahabiyawa suke kinta. To ban taba karo da wannan fatawar ba gaskiya. Ban taba ganin a wani littafi ba, kuma ban taba ji wani daga cikin malamanmu ya faɗi haka ba. To amma kuma shi ma ihtimali ne waridi, kasantuwan ana lura da irin yadda suke lamarinsu da abin da ya shafi al'imamu Ali alayhi salam. To ban sani ba ko hakan zai iya kasancewa, tare da cewa gaskiya ban taba gani amma a littafi, kuma ban taba ji daga cikin wani malaman mu ba, sai dai shi da yake gashi ya faɗa, wani malami ya faɗa haka ɗin, haka ya iya kasancewa. Wannan kenan. Sai kuma tambayar sa na biyu a gurguje, cewan kamar tunda mun tabbatar su Khawarijawa ne, shin Batijjani zai iya bin, ko kamar mu Tijjanawa za mu iya bin Wahabiyawa sallah da sauransu akan irin wannan? To gaskiya ni musamman kuma da yanda yake fatawar shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, idan mutum ya zama ne yana inkari wa abin da yake wanda malumin ne min addini bid darura, ba za ka bi shi sallah ba. Ni ba na bin ba wahabi sallah alal itlaq, ba na bin ba wahabi sallah, saboda yanda na fahimci Allah daban, Da yanda ya fahimci Allah daban, yanda na fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban, da yanda ya fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Tun daga in ba da misali dalili, saboda kar wani a tashi da kura ya tashi yaya haka, ko ba gaskiya ba ne? Abin da ya faru shine, Sarki Zaki, zaka samu daga yanda nake kallon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ni ina kallon Ubangiji na ba jiki ba ne. Su kuma a wajen su tabaraka wa ta'ala, Ibn Taymiyyah ya shara'a musu cewa ba abin da zai hana ka ce Allah jiki ne. Wannan yana nan a cikin littattafan su da yawa. Sannan ni a wajena Allah ba a sama yake takura ba kawai. Ni Allah na yana tare da ni fi kulli makanin wa zamani, duk wurin da nake ba na inkarin Allah yana tare da ni, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, inna min afdal imanil mar'i an ya'lama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Mutum yana daga mafi kyan imanin sanji manzo Allah ya yadda Allah yana tare da shi a duk yanda yake, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Su kuma ba a haka suke tafiya ba. Sannan suna kallon Allah yana da hannu, ni ba haka Allah na yake ba. Suna kallon Allah yana dariya, ni ba haka Allah na yake ba. Suna kallon Allah yana da kafafu, ni ba haka Allah na yake ba. Sannan an zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin su suna kallon iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, ba haka annabi na yake ba. Suna kallon annabi mutum ne irin su, ba haka ni kuma annabi na yake ba. Ɗazu na gani a comment wani yana cewa ko mu ki ko mu so annabi mutum ne. Annabi mutum ne babu shakka, amma irin ka ba irin ka ba, alaihi salatu wassalam. To kaga duk irin waɗannan abubuwa suna nan. Sannan an dawo abin da ya shafi wajen sallar ita kanta, Sarki Zaki, wajen sallar ita kanta za a ga irin saɓane-saɓanen da yake ciki, wanda ni a guri na babu shakka akwai maganganu da suka shafi jilsatul istiraha, amma ni na tashi jilsatul istiraha na fahimci dalilin da yasa annabi yayi ta, sai yasa ni bana yi a cikin sallah. Ma'ana jilsatul istiraha, idan ka zo ka dan taso daga sujada sai ka zauna. In ka zauna sannan sai ka miƙe. Kaga ni bana yin wannan a cikin sallah. Abin da ya shafi ajalin dunkule hannu, lokacin da mutum zai tashi ya haka ya dunkule hannunsa, suna yi. Suna da fatawar cewa mai nafila zai iya bin mai farilla, zai iya bin mai nafila. Ni a wajena ba haka ba ne. Suna da fatawar cewa mai yin azahar zai iya bin mai la'asar.
Mai farilla zai iya bin mai nafila sallah.
Eh ƙwarai, suna da wannan fatawar sosai, suna da ita sosai. Suna da fatawar cewa mai azahar zai iya bin mai la'asar. Ka fahimta? Suna da fatawa a wajen sallah cewa yanzu idan na same ka kayi sallan azahar, kayi raka'a biyu, raka'a farko da kai, sai ni na zo, Sarki Zaki, na same ka sai na bi ka. Da na bi ka ba zan cika raka'a biyu ba? Su a gurin su cikon raka'a biyu ɗin nan da zan yi, zan kawo su a madadin raka'o'i na ne na ƙarshe, zan yi su ba tare da sura ba, zallan Fatiha zan karanta. Tare da cewa kuma na same ka kai zallan Fatiha kawai ka karanta, ni kuma a wajena za ka biya abin da ya shige ni. To kaga irin waɗannan abubuwa muna bambance bambance da su. Ban ce sallar su ba ta yi ba, saboda ba ni nake karɓa ba, Allah ne mai karɓa. Ban ce ibadar su ba ta yi ba, ba ni nake karɓa ba, Allah ne mai karɓa. Amma dai bisa fahimta na ni ba zan bi shi sallah ba. Yawa, kamar yadda su ma inda za su faɗi gaskiya za ka ga cewa ba sa yadda su bi mutanen musalla, musamman za ka ga yadda ake zuwa a makarantu, mun rayu a cikin wannan abubuwan, a masallatai ba sa yadda su ammamar da wani wanda baya kan aƙidar su. Kullum suna haimana akan aƙidar wasu kawai, su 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 su. To kaga wannan magana ce ta gaskiya yadda shi a wancan bawan Allah ya faɗa. To ala iyalin dai wannan shine maganan amsar sa a taƙaice, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Ya haƙuri, kamin malam ya mana ta'aliki, na ga Malam Abdulrashid na so ya magana. Ya haƙuri Malam Abdulrashid, kai kaɗai ne za ka yi magana, malam ya mana ta'aliki, malam ya mana addu'a mu tashi. To bismillah Sheikh Malam Abdulrashid.
To sarki, salamu alaikum. Malam Abdul Fatah, ina maka sallama.
To.
Ina ahalan bikum Malam Abdulrashid, barka dai.
Barka ka dai. Nan ga ina son dai wani taliki kaɗan da waɗansu gyara dai kaɗan kan batun da maganar da Malam Abdul Fatah yake yi.
Bismillah, bismillah.
Na'am.
Kan batun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da manya-manyan malumman da suka wuce.
Bismillah.
Wani abin da gaskiya mu aka karantar da mu ta kan hanyar sunna, ba mu da wani shugaba kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ko mu ce ya sunan shi Muhammad bin Abdul Wahhab da sauransu. Mu irin waɗanda duka ba wai kamar muna bin su su gwada muna hanya ba ne. Wa innama ko su ne suka yi kuskure ya dace wanda annabi ya yi ba su ya abu da su suka bi wani hanya daban, za mu bar su ne mu kama annabi. Wanda shi ne magana da nake so in faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Sa'annan kuma na biyu, kan batun addu'a da Malam Kafar ya yi kan batun bayan sallah, Shehul Islam ya yi magana kan batun kin yin addu'a bayan sallah. To Malam Fatah, ni dai wani abin da na sani kakan littattafai kuma cikin malumman sunna, Cikin littattafan malumman sunna sun gwada mana irin azkar da bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shi bayan sallah. Wannan kuma muna yi, muna zama mu yi wannan abu. Sannan kuma cikin sallar da muke yi, in muka yi sujjada, na san malam ya sani, ka fi kusa da Ubangijinka a yayin da ka yi sujjada. Wannan kuma muna addu'a. To wannan duka ba mu yi. Shi yasa kake wannan inkari kamar mu muna kin wannan abu, kuma muna yi cikin sallah. Muna addu'a, sannan kuma muna azkar bayan sallah. Sannan kuma bayani na uku, kan batun zikirin da kai kake cewa kamar muna kin zikiri, mu ba mu zikiri, wanda ke zikirin. Kayan nan ga wani magana da nake so in yi. Muna da zikiri yadda ake so ka yi shi da Ubangijin Allah ya gwada ma Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya yi muka sani. Wannan muka gan cikin littattafai. Shi yasa mu muna zikiri kuma muna yi sosai. Kuma wani abin da zan faɗi maka kan wannan abu, ni na koyo shi ne a hannun malumman mu. Wallahi yau ina wurin aikin na zikiri. Na doki abu shi astaghfirullah wa atubu ilayh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wanga duka ina yi. Wanga duka kana ce mu ba mu zikiri.
Amma shai, wannan ba salatul Ibrahimiyya ba ne ko na kai wani salati? Ya Imam, na ga kai wani salati, ba salatul Ibrahimiyya kai ba.
Sarki zaki, ba ruwa na.
Sarki.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Ai, ya sunan shi zikiri dai, kamar yadda muka sani, kan tijjaniyanci ya zo ko ɗarikanci ya zo, ana zikiri.
Eh, amma salatin da ka yi nan, domin an zo ɗazu ana inkari, kai ma ka ce.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina, ko dai.
Eh, kai ka ce, ɗazu ka ce kai ba ka taɓa barin salatin da Annabi ya karantar da shi, ka je kana yin wani salati. Saboda na annabin ma bai kare ba. Amma na ga kai wani salati nan ba wanda Annabi ya karantar da shi wanda kai na shehi.
Sarauta, salati da ake yi ake faɗuwa. Salati ya zo ga siga daban-daban daban-daban. Malam Abdul Fatai ma ya yi.
Akaramakallah, ita wannan a wani hadisi ta zo, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin, a wani siga ta zo a hadisi?
To, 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 Malam Rashid, wai wani siga wanga salati ya fito?
Kaman
wani siga wanga salati wani hadisi, wani hadisi wanga salatin ya fito?
wani hadisi,
Ina zuwa. Ina sai wani wuri ne, inda nake so. Ina jin ka malam.
Aha, wai wani hadisi wanga salati ya fito, wanga salatin ga da kai ga wani hadisi ya fito?
Ai, in ka duba ma'anan sallu alayya ko ku min salati, cewa da zan yi Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, salati ne ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A ba a Sheikh Malam Abdulrashid, ba ana musun ba salati ba ne. Salati ne, amma ɗazu bisa maganar ka ka ce kai baka gama da na Annabi ba ma ba za ka yi wani ba.
Balle ka je ka yi
salatin Fati. To kuma ga na Annabi salatul Ibrahimiyyan amma baka yi ba, yanzu kuma ka yi wannan. Shine tambayar da ake yi. Sannan ita wannan din a wani hadisi ta zo?
Ya Imam Europe, ya Imam Europe.
A gaskiya yanzu haka, wallahi ni na taɓa karantawa. Amma in na ce ma kaman ga sunan wanda suka rawaito wannan hadisi, gaskiya zai kuskure.
A shai, malam, shai ba yana batu ka rawaito ba. Wai ka ce, ai ɗazu ka ce. Na.
Sarauta.
Ya Imam,
ina da tabbaci kan batun Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi. Wanga duka yana nan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wanga duka yana nan.
Eh, mun sani.
Ni wanga duka kuma yana da ruwayoyin da ya zo daban-daban.
Ah, wallahi Imam, mu understand ka.
Idan Imam ya yi min izini zan yi magana, sarki zaki.
Imam, Imam, inji malam, malam wai zai magana. Imam, malam wai zai magana. Malam wai zai tambaye ka magana.
Kar in yi kuskure akan wani siga na hadisin da na karanta. Shi yasa na ce, sai dai na duba cikin littafi. Yanzu na ce muku, ko na ce Malam Abdul Fatai, gashi kaza, na yi kuskure. Kaga lokacin ni ma kaina kuskure.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ai,
kar in yi ma Annabi karya, kar in yi ma kaina rashin gaskiya. Ka gani wani lokaci Kasawa ba wai kaman rashin iyawa ba ne. Kaman ka manta da abu ko ka ce kaman ban sani ba ko.
To yanzu Imam, tambaya, sarki zaki, minti ɗaya. Imam, kana ji na? Imam, kana ji na?
Eh, ina jin ka. Eh.
Yawwa, abin da yake akwai, kaga da ni da kai ba mu da saɓani, salatin Ibrahimiyya ta Annabi ce ta zo, haka ne?
Haka ne.
To yawwa, to kuma bisa maganar ka ɗazu sai ka ce kai baka gama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko da wasu sun inganta ba za ka yi ba, na Annabi za ka yi. Yanzu salatin nan da ka yi, ko da ya inganta din ya zo a hadisi, amma bisa maganar ka kana kokonto cewan a'a, haka ne Annabi ya faɗa ko wani sahabi, gashi dai kana kokonto a kansa. To me yasa za ka bar salatin da yake da yaƙini kuma ya fi falala a gurin ka, shine salatul Ibrahimiyya, ka koma kan salatin da kake kokontansa?
Malam Fatai, bai kwankwanto ba kan batun Allahumma salli wa sallim, bai kwankwanto. Kwankwanton da nake yi ne in ce ma ga ruwayoyin da ya zo da shi, shi nake cewa kamar shi na duba cikin littafi.
To me yasa a'a, amma duk da sai ka duba su, da shi da salatul Ibrahimiyya wanne ya fi falala wannan salatin?
Shi da salatu Ibrahimiyya.
Eh, wanne ya fi wani?
Duka suna da falala.
Wanne ya
fi? Wani dole akwai wanda ya fi wani, Imam.
A yanzu haka ban ce ma ga wanda ya fi wani saboda
To ba damuwa, sarki zaki, alhamdulillah. Yanzu Imam, barin bashi amsan maganganunsa a taƙaice.
Allah taimake Imam. Na'am.
Eh, insha Allah. A amsan maganar Imam na farko, wanda ya bi maganar da ya ce su ba sa bin kaman Ibnu Taymiyya kai tsaye, kaman ɗazu dai ya faɗa. Ya ce bayan Annabi da sahabbansa ko har da tabi'ai, ya ce ba wanda suke da shi sama da Ibnu Taymiyya. To babu shakka wannan maganar sa da ya faɗa yana da yancin ya faɗa haka. Kuma sai yanzu yake cewa shi ba yana nufin duk abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa zai bi shi ban Ibnu Taymiyya ya saba. To ai dama wannan gaskiya ne. Ko mu ba muna cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko Shehu Ibrahim ko wasu manya daga cikin malaman mu ko irin su Sidi Abdulkadir, abin da suka zo suka faɗa dole 100% sai an bi su ba. Yanzu barin baka misali, sarki zaki.
Na'am.
Kowa ya sani Shehu Tijjani mazhabar sa Malikiya ne. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu har ya rasu, sallar da Shehu Tijjani yake sake hannu yake yi. Sadal Shehu Tijjani yake, amma Shehu Ibrahim da ya zo kabdu ya zo. Ya zo da shi ya kabdu yake yi. Kuma a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mu ma da shi muka yi koyi. Sannan shi kansa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a mazaunin mazhabarsa ta Malikiya, zaka ga Malikiya idan za su fara sallah ba su cewa Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon Fatiha da farkon sura. Amma maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce tun da ya ga falalatta kuma ga shi musamman mazhaban Shafi'awa suna kai, Shehu Tijjani bai taba bari ba sai ya saba wa mazhabarsa, sai ya zamana mu Tijjanawa zaka ji daga za mu fara sallah sai mu ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad. A cikin sallar mu duk za mu yi bismillah, tare da cewa mazhaban mu ta Malikiya ba haka take ba. Kamar a mazhaban Malikiya zaka samu sa sunan mala'ika makaruhi, ka sa sunan mala'ika, amma Maulana Shehu Ibrahim ya zo ya ce a babu komai za a sa. Ya ce shi kansa Imamu Maliku sunansa ai sunan mala'ika ne. Ka fahimta? To duk irin waɗannan suna nan, amma in ka lura saɓani ne waɗanda suke kafifa, ba wai saɓani ne waɗanda suke masu nauyi ba. Dan kar ka ɗauka mu ma muna bin malaman mu haka kawai ido rufe. Sai sa maulan mu Shehu Tijjani ma ya ba mu ka'ida, ya ce idan kun ji an ce na faɗi wata magana, Shehu Tijjani ce fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna da ma'aunin shari'a, fama wafaqa, abin da yayi daidai da Alqur'ani da hadisi, fa khuzuhu, ku karɓa, wa ma khalafa, wanda ya saba da Alqur'ani da hadisi, Shehu Tijjani ya ce fatrukuhu, ku ajiye shi ko da ni na faɗa. Mu wannan ka'ida ne, asalin ne min usul, daga cikin usul na ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Maulan mu Shehu Ibrahim yana faɗa, shi ma yana cewa ayan nasu khallul hazla wa kusu Muhammadan wa illa tarawni dara jadda bara'i. Yace ya ku mutane, ku bar wasa, ku bi Annabi, in ba haka ba za ku ga kun yi nan ni na yi nan. Shehu Ibrahim ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, in Annabi ya tafi ni ma bayan Annabi nake bi, wa in halla yawman fal masiru ba'idu, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ni ma a tsaye nake. Shehu Ibrahim ya ce tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu balala, ka riƙe jazza da koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ka jefa kanka cikin abin da Annabi bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. To mahallin shahid Da muke son mu dinga warewa da su, maganarsa ta biyu shine idan an zo an ce Tijjaniya, Tijjaniya ba wai tana nufin, ɗazu mun faɗa, shi malami ne ya sa abin da malamai suke cewa la mushahata fil istila, ba a damuwa da suna, ana damuwa da abin da yake cikin sunan ne. Ne Tijjaniya? Tijjaniya zaka ga istighfari ne, salatin annabi, la ilaha illallah, waɗannan abu guda uku. To dama kafin Shehu Tijjani ya zo ai suna nan. To amma me ya hikimar zuwan Shehu Tijjani da su? Shehu Tijjani ya zo da wasu kaifiya da ya ce ka dawwama a kansu, ya baka lokuta. Ya zo da kaifiyar la ilaha illallah, tana nan kafin Shehu Tijjani, amma Shehu Tijjani sai ya ce maka ga kaifiya, yi 100 da safe. Istighfari kafin Shehu Tijjani tana nan, Shehu Tijjani sai ya ce maka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma. Salatin annabi yana nan kafin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya ce maka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma. Hakan an zo wajen wazifa ka yi da zikirin hailala. To waɗannan abubuwan da suka taru, abin da Shehu Tijjani ya zo da su ana kiran shi nuzuri. Shi kuma nuzuri abu ne wanda yake ingantacce a musulunci. Faluhu nuzurahu wal yatawafu bil baiti, ku cika nuzuri, bakance. Ma'ana in na yi wa Allah yau kawai a sarki zaki ka ce na yi alkawari Ramadana tana kamawa duk rana sai na yi wa annabi salati 10,000. Kaga wannan salatin ai yana nan kafin zuwan sarki zaki. Amma a watan Ramadana da kuma cewa kullum sai kayi 10,000, wannan kuma bai bayi nan. Amma kaifiyar da kai shi karɓaɓɓe ne a shari'a ko ba karɓaɓɓe ba ne? Karɓaɓɓe ne. To don haka wuridin Tijjaniya kafin zuwan Shehu Tijjani akwai su.
Na'am, na'am.
Amma wannan nuzurin da Shehu Tijjani ya zo bisa gini a wasu hadisai da manzo Allah ya faɗa, yake cewa la ana qu'uda ma'a qaumin yazkuruna Allah azza wa jalla ba'da salati subhi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. In zauna da wasu mutane da suke ambatan Allah suna yin zikiri duk bayan sallan asuba, annabi ya ce ya fi min abin da yake cikin duniya da abin da yake, ya fi min duniya da abin da yake cikin ta. Haka ya faɗa wani hadisi, in zauna da mutane da suke ambatan Allah bayan sallar la'asar, ya ce annabi ya ce ya fi min duniya da abin da yake cikin ta. Ta nan Shehu Tijjani ya gano, ya ce to ku sa wuridan ku, salatin ku, istighfarin ku, lazumin ku na asuba, salatin ku, istighfarin ku da wuridan ku, lazumin ku na yamma, haka wazifan ku. To zaka ga ɗariƙa, afwan, so mala Abdurrashid, bari yi talhisi.
Okay.
Zaka ga a ƙarshe waɗannan abubuwan duka suna nan, kaifiyan ma suna nan yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Da haka in an zo an ce ɗariƙa Shehu Tijjani, ba wai yana nufin cewa wannan abun Shehu Tijjani ne kawo shi ba. Kamar yadda an ce Hanafiya, ka san Hanafiya hadisan annabi ne aka danganta Abu Hanifa. Kamar yadda an ce qira'an Warshu, karatun Alqur'ani ne ka sani, amma aka danganta wani mutum Warshu, amma na annabi ne. Kamar yadda an ce Hafsu, ka san karatun na annabi ne, amma aka danganta wani mutum Hafsu. To haka in an zo an ce ɗariƙar Tijjaniya, auradan cikin ta na waye? Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma aka danganta shi Tijjani. Kamar yadda Malikiya hadisan annabi ne aka danganta Imam Malik, Shafi'iyya hadisan annabi ne aka danganta Imam Shafi'i. Wannan shine mustalahat, shi yasa suka ce la mushahata fil istilahi. Da haka ina son imam ya fahimce ni. Sannan da ƙarshe akwai magana da ya mai muhimmanci, na mance wata magana ɗaya ce, na mance, wanda ya kamata a ce na yi tarkizi a kanta, to amma na mance, kilan yana da wata magana ko zai ƙara biyowa kanta insha Allah.
A shirye shirye malam ya mana taliki, malam ya mana addu'a mu tashi kenan. Eh.
Na.
Na bismillah malam.
Okay, ya ta bayi nan ne?
Eh, no, networking ya sauka. Ya
To shikenan, bari yi talikin mu kawai sai mu sauka, sarki zaki.
Masha Allah, Sheikh, masha Allah.
To a ƙarshe wannan dai shine jawabin da muke faɗa. Masu batun salatin nan, kaga dukkanin yanda za a je a dawo. In za ka kira sunan annabi so 100 a nan, mutum in zai wa annabi salati ba za ka taɓa ji ya kira sunan annabi ya yi wa annabi salati Ibrahimiyya ba.
Na'am.
Wanda yake gwada maka da'awar da suke kai ba daidai ba ne. Kuma sannan sarki zaki, kullum ni ina baka wannan, ka dinga tambayar su masu da'awan sunna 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 sunna, ba mu bid'a ba mu bid'a, ka tambaye su wannan, ka dinga tambayar su. Kawai mutum yana shigo maka da Allah tambaye shi, Qur'anin nan da yake hannunka annabi ya san shi, sai da Abubakar ya san Alqur'ani a irin wannan sifa?
Ko sai na baka bai sani ba balle annabi.
Eh, ƙwarai.
Na'am.
Na'am kace.
Nace wato ko sai na Bakar ma bai san wannan Qur'ani ba balle annabi.
Bai san wannan Alqur'ani da wannan ɗigo da 'ya'ya da wasali ɗin nan a haka ba. Har a ce ga wani bugun Warshi, bugun Hafsu da irin wannan rubutun. Sahabbai ba su san shi ba. To wani biɗa kake kira akai? Kana cikin biɗa tsindin. Hadisan nan na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, tambaye su wani littafi da annabi ya sani. Tirmidhi annabi ya karanta ko Ibn Majah ko kaza, tara hadisan.
Kaga ya kamata su dinga bambance waɗansu abubuwa a cikin ilimin nan, ilimin tajwidi, ilimin tafsiri, ilimin qira'at, ulumul qur'an, duk irin wannan ilimin hadisi, wai duk waɗannan ilimin wanne annabi ya sani alaihi salatu wassalam? Har da annabi ya wallafa mai littafi ya ce ku yi kaza. Yau kuma ga sai ka ga an fito ana ta su ilmul fiqh, ilmu usulil fiqh, ilmu mustalahil hadisi, duka waɗannan iliman suna can a wancan lokacin ka fitara, kamar ilimin larabci. A zamanin annabi ana magana da larabci. Amma wani sahabi ne zaka tsare shi ka ce mai ga jumla na kawo, yi min li'irabin fa'ili da marfu'i, cire min maf'ulin bihi, cire min mubtada, cire min khabar? Bai san me kake faɗa ba. Saboda ba wannan abin bid'a ne, bai san shi ba, annabi bai san shi ba. Kuma yau kai ka ɗauka cewa ilimin balaga, duk waɗannan iliman da su kake wa addini hidima. To kaga da a wanda ake yi na bid'a yau, Allah ya sa na tuno maganar sallah. Sarki Zaki, a ƙarshe da shi maganar cewa Ibnu Taymiyya addu'a bayan sallah, na so in tambayi imam, ka san abin da Ibnu Taymiyya yi, sai ya raba musu abu biyu. Sai ya ce musu akwai azkar bayan sallah, akwai addu'o'i bayan sallah. To addu'a bayan sallah annabi bai yi ba, amma azkar annabi yayi. To kaga irin wannan raina hankali na Ibnu Taymiyya. Amma in ka haɗe zaka ga azkar da addu'a duk ɗaya ne, saboda a bayan sallah zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayatul kursi, yana karanta waɗannan kulakurzai din da sauransu, da sauran azkar da annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i da annabi yake. Sai suka kira wannan abin da azkar, sai suka ƙi su kira su da addu'a, wanda kuma in ka duba zaka ga addu'a ne, addu'a ne. To kuma ma gudun kar ya zamana cewa wai suna addu'a bayan sallan, sai ya zamana ma ba sa son yi, ko da a bayan sallan ma ba sa son yi. Da haka maganar da ni nake so in gwada Malam Abdulrashid, in Allah da Sarki Zaki, in na samu lokaci zan zo na yi karatu akan wannan mas'alar insha Allah. Ina cikin wasu uzurai yanzu, amma zan zo in yi karatu akan mas'alar nan ta addu'a bayan sallah. Ka ga wani irin abubuwa da Ibnu Taymiyya yayi wanda billahi lazi la ilaha illa kai ka san ya sani, da gangan kawai ya juya abin, da gangan ya juya abin, wallahi za a sha mamaki. To mu irin waɗannan abubuwan su ne muke kokuwa da su. A Malam Rashid ya fahimta kamar maganarsa, kuma kaga mai tambaya ya kamata wancan salatin da ya ce akwai shi ya koma ya ƙara dubawa, in kuma akwai shi, da shi da na Ibrahimiya wanne ya fi inganci? Ko shakka babu Ibrahimiya yana sama da shi. To me yasa ya bar na Ibrahimiyan yayi wannan? Kaga wannan kuma ɗazu shi yake faɗa, yake cewa su abu suna yin sa ne ba su gama ma na annabi ba, ballantana su yi na wani.
Haka ne.
To kaga shi ma yanzu ya bar na annabin dai ya zo ya yi na wani. Kaga Allah ne ya dawo da shi don yi ya amsa wannan tambaya. To ala iyalin muna roƙo Allah, Allah ya mana gudumawa.
Amin, amin.
Allah ya ganar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu tashi lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode, Sarki
Mun gode, Sheikh, mun gode. Allah saka, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Sheikh, Allah saka da alkhairi. To jama'a, insha Allah mun gode wa Sheikh Burhanuddin da Sheikh Malam Abdul Fatai Sani Attijani, wallahi muna musu godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ajiya Rukayya Sala, kwana biyu, kwana biyu, kina nan kenan. Alhamdulillah jama'a, gobe in Allah ya kai mu ba za mu yi karatu ba, gobe ba za mu yi karatu ba, amma in Allah ya da ranar Asabar muna tare da almajirin Sheikh Abdul Jabbar, zai zo ya nuna cewa manufar Malam Abdul Jabbar yana kan katari, Malam Abdul Jabbar yana kan daidai, shi yasa dai zo mana da karatu insha Allahu. Shak Jalal, Shak Malam Jalaluddin za mu zo da shi in Allah ya da ranar Asabar, in Allah ya da. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.